Maganar Subhana mai girma, kowar riƙe Ƙur'ani ba zai tsiyace ba. Wane mutum, maganar Subhana mai girma, kowar riƙe Ƙur'ani ba zai tsiyace ba. Allah da kai.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الذي وفق من شاء لخدمة كتابه واصطفى من شاء فجعله من حزبه وأحبابه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. ‘Yan uwa masu kallon mu, masu bibiyan mu, masu sauraron mu, barkanmu da saduwa a wannan shiri namu mai taken Mihrabul Qur'an, wanda ya ƙunshi ɓangarori guda uku. Ɓangaren farko, karatun Alƙur'ani mai girma da riwayoyi guda biyu, riwaya ta Warsh Annafi min tariq Lazraq, sai riwaya ta Hafs an Asim min tariq Shatibiyya. Sai ɓangare na biyu, bayanin ma'anonin ayoyin da za mu karanta insha Allah ta'ala a dunkule. Ɓangare na uku, bayanin wasu daga cikin hukunce-hukunce na tajwidin su da bambance-bambancen riwayoyin guda biyu. Insha Allah ta'ala za mu saurari karatu Alkur'ani yanzu mai girma daga bakin aramma Baba Gana Ibrahim. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم إنكم أيها الضالون المكذبون لآكلون من شجر من زقوم.
نعم.
لآكلون من شجر من زقوم فمالئون منها البطون فشاربون عليه من الحميم فشاربون شرب الهيم. هذا نزلهم يوم الدين. نحن خلقناكم فلولا تصدقون. أفرأيتم ما تمنون؟ أأنتم تخلقونه أم نحن الخالقون؟ نحن قدرنا بينكم الموت وما نحن بمسبوقين على أن نبدل أمثالكم وننشئكم فيما لا تعلمون. ولقد علمتم النشأة الأولى فلولا تذكرون.
نعم.
ولقد علمتم النشأة الأولى فلولا تذكرون.
Na'am, wannan ita ce riwaya ta Warsh Annafi min tariq Lazraq wadda muka saurara daga gwani Baba Gana Ibrahim. Yanzu za mu saurari karatu Alkur'ani mai girma daga da riwaya ta Hafs an Asim daga bakin Malam Abdulrahman Ahmad Thalith. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم إنكم أيها الضالون المكذبون لآكلون من شجر من زقوم فمالئون البطون فشاربون عليه من الحميم فشاربون شرب الهيم هذا نزلهم يوم الدين. نحن خلقناكم فلولا تصدقون. أفرأيتم ما تمنون؟ أأنتم تخلقونه أم نحن الخالقون؟ نحن قدرنا بينكم الموت وما نحن بمسبوقين. على أن نبدل أمثالكم وننشئكم فيما لا تعلمون. ولقد علمتم النشأة الأولى فلولا تذكرون.
Wannan ita ce riwaya ta Hafs an Asim wadda muka saurara daga bakin gwani Abdulrahman Ahmad Thalith. Allah yake cewa thumma innakum ayyuhad dallun almukaththibun. Sannan ku, wato ana magana akan yan wuta kenan da sifofinsu. Idan ba a mance ba, shirin da ya gabata mun ɗauko bayani a kansu. Shine wannan ayan wato ci gaba ne akan bayani a kansu ɗin. Lalle ku kun kasance batattu ne, wato sannan masu ƙaryata manzannin da aka turo maku, masu ƙaryata Alƙur'ani mai girma, haka masu ƙaryata, wato kuna ganin ma babu ma tashin alƙiyaman ma gabaki ɗaya, sannan kuna ganin babu wato hisabi. Wannan cikin abubuwan da suka kasance suna yi kenan na ɓata da ƙaryatawa. Lalle za ku ci ne daga itatuwar bishiyar wuta, abincinsu zai kasance la'akiluna, suna masu ci, min shajarin, daga bishiya, min zaƙum, na zaƙum. A wannan wato ɗanyen wuta kenan, wutan ma ɗanye sosai, shine cikin nau'in abincin da za a ba su yi ta ci, ana gallaza masu azaba da shi, kamar yadda muka yi bayanin wasu daga cikin nau'o'i na azaba da yanayin ruwa, ruwa mai zafi za su dinga sha. Haka wasu malamai suka ce har rami za a yi cikin wutan jahannama na ruwan zafi wanda za a dinga kwankwaɗa musu wannan ruwan. Duk dai wani abu mai sanyi-sanyi babu shi a cikin aljanna, a cikin wuta. Saboda haka zafi za su dinga sha ta ko ina. Famali'una min halbatun, kuna masu cika cikin ko da waɗannan nau'uka na abinci. Fasharibuna alaihi min alhamim, kuna sha kuna ci daga gare shi daga zafinsa, shine alhamim. Fasharibuna shurbal him, kuma kuna sha kamar yadda dabbobi ko raƙuma suke sha, sha irin nasu. Hada nuzuluhum yawmaddin, wato ba ma a hankali ba, kwankwada haka gashi suna jin tsananin kishi din, za su buƙaci ruwa. Idan aka ba su wannan ruwan haka da zafin su za su dinga kwankwaɗan suna shan su yadda ka san irin yadda dabbobi suke sha ko raƙuma. Hada nuzuluhum yawmaddin, wannan shine liyafan su na ranar tashin alƙiyama. Subhanallah. Wato ranar sakamako kenan, da abin da za a musu liyafa kenan, za a tarbe su da shi. Allah ke cewa nahnu khalaqnakum, lalle mu ne wanda muka halicce ku, falawla tusaddiqun, idan kun san da haka dan me ba za ku dinga gazgata mu ba, dan me ba za ku dinga gazgata mu ba. Afara'aytum ma tumnun, inda kuna da tunani ku duba abin da kuke fitarwa na mani, gudan mani, ta sanadiyyar manin nan zai rikide tun yana mani ya zama jini, bayan ya zama jini ya zo ya zama tsoka, har ya zama halitta na ɗan adam. Allah ya aiko mala'ika ya hura masa rai, sannan ya zama mutum, sannan ya fito duniya da sauransu. Inda kun san asalinku da abin da kuke fidda, bai kamata ku dinga girman kai da Kafircewa annabawan da ake turo maku ba ku musu biyayya. A antum takhluqunahu, shin ku ne kuka halitta shi, am nahnu al-khaliqun, ko mu ne wanda muka halicci wato wannan gudan mane? Nahnu qaddarna bainakum al-maut wa ma nahnu bimasbuqin, mu ne wanda muka kaddaro mutuwa a kanku, tunda Allah subhanahu wataala ya yi bayani innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Sannan ayoyi guda uku sun zo da siyan kullu nafsin dha'iqatul maut thumma ilayna turja'un, kullu nafsin dha'iqatul maut wa nabluukum bisharri wal khairi fitna, kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama. Waɗannan su ne wanda suka zo a Qur'ani da wannan sigar. To duk Allah ya yi ta nana ta su, yana ta su ba don komai ba sai don mutane su faɗaka, wato su faɗaka, su ɗau izina, su ji tsoron Allah subhanahu wataala, tunda kowa zai mutu. Mun riga mun kaddaro mutuwa gare ku, kuma ma nahnu bimasukin, mu ba masu gazawa ba ne akan karɓar rayukan ku gabaki ɗaya. Ala an nubaddila, bayan ma ba masu gazawa ba, kuma ba masu gazawa ba ne mu canza wasun ku. Wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum. Idan kuka ƙi yin da'a da imani, Allah subhanahu wataala zai iya tafiyar da ku gabaki ɗayan ku, ya canza ku da wasu, kuma su ba za su kasance kaman ku ba. Za su so su riƙe addini sosai, su yi ma Allah biyayya. Shine ala an nubaddila amsalakum, idan muka so sai mu canza ku da wasunku. Wa nunshi'akum, ko kuma mu tayar da ku in muka so, fi ma la ta'lamu, a wani yanayi na halitta da wani yanayi da za ku shiga ciki wanda ku ba ku san haka ba, wanda Allah duka mai kudura ne, mai iko ne akan haka. Wala qad alimtum an-nash'ata al-ula falawla tadhakkarun. Kuma kun san wato halittan farko, yaya Allah subhanahu wataala ya yi da su, kuma ya aka yi halitta ga baki ɗayanta, ya Allah ya dammarar da mutanen da suka gabata da kafirai. Kaga wannan duka abubuwan izina ne. Allah ya ba mu labari yadda ya halakar da mutanen Annabi Nuh, Annabi Hud, Annabi Salih, dukkan annabawan nan ga qisas a Qur'ani. Laqad kana fi qasasikum ibratun li ulil albab, ma kana hadithan yuftara walakin tasdiqa alladhi bayna yadayhi wa tafsila kulli shay'in wa hudan wa rahma liqaumin yu'minun. To falawla tadhakkarun, dan me ba za ku ɗau izina ba, ku ɗau wa'azi na Alqur'ani mai girma? A riwaya ta biyu tadhakkaruna, ku kasance masu yawaita ɗaukan izina da wa'aztuwa da Alqur'ani mai girma. Za mu je hutun rabin lokaci, yayin da muka dawo insha Allah ta'ala za mu karasa bayanin waɗannan ayoyi da muka karanta. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Maganar subhana mai girma, kowar riƙe Ƙur'ani ba zai tsiyace ba. Wane mutum, maganar subhana mai girma, kowar riƙe Ƙur'ani ba zai tsiyace ba. Allah da kai.